من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله وعلى آله وصحبه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu yau 7 ga watan 6 na musulunci, Jumada Thani ko Jumada Akhir, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda ya zo daidai da 31 ga watan 12 na shekarar 2022 na miladi Annabi Isa alaihi salam. Mun tattara wani ko mun taru wannan masallacin mai albarka, masallacin Zamzam, masallaci wanda ƙungiyar Jama'atu za ta lura Iqamatus Sunna shina cikin masallatanta da take jagoranci. Allah ta'ala shi ƙara faɗaɗawa, shi ƙara buɗawa. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, muna roƙon Allah ta'ala shi ba mu ikon aiki da abin da malamai ka haɗa mana, saboda yanzu abin da ya rage mana mai aiki gwargwado. Koyaushe aka zo irin ga mahaɗa, ana tuna ma juna abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da abin da malamai magabata kuma sun ka ƙara bayani cikin hadisan manzon Allah da Alƙur'ani mai girma. To kamar yadda aka yi bayani cewa shi wanga wa'azin da aka son a gudanar ko kuma aka gudanar su a halin yanzu, an yi mai taken da'a da biyayya ga shugabanni. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, musulunci komi an tsara shi bisa ga tsari. Duk abin da shahi rayuwarmu ta duniyarmu da lahirarmu, to Allah ta'ala ya tsara mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara mana bayani. Shi biyayya duk inda babu ta, to zama ba zai yi kyau ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci nasarar shugabanci saboda biyayyar da sahabbai kai mishi. To kuma wannan Qur'ani ya hakaito mana Irin biyayyar da sahabbai kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Umarni ne daga Allah a yi manzon Allah biyayya. Haka kuma duk wanda suka biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai an aza musu wannan rawanin na shugabanci, to wajibi ne ga duk abin da bai sa ma Allah ba, to a yi musu biyayya akan shi. Don haka musulunci, kamar muka sani, addini ne da Allah ya tsara shi bisa ga shugabanci kuma da biyayya bisa ga abin da a daidai. Kuma da zaran bawa biyayyan nan, to tsari ba zai tafi da ya kamata ba. Shi yasa Allah ta'ala kira mu'minai ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Allah ta'ala ce ya ku masu imani, Allah ka samu cikin su. Ko yaushe kan tana waƙar da mai kature yayi ta Hausa, wani mallami da ya gabata. Shina cewa mu kan musulmi muke ba ta tashi, amma zama mumini kan hawa ya gare shi. Lalle mu musulmi na, amma fa manzila ta ko kuma marhala wadda take ta imani, to fa sai an yi kamar ana yi. Allah ka sa mu cikin masu imani. To mun sa abin da aka ce mai imani. Mala'iki ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya arkanul iman, ya ambata mai su guda shida, duk mun san su. Illa abin da ya rage gare mu ɗabbaka su ga ayyukanmu na rayuwarmu. Don haka na a dunkule Allah ta'ala ce ya ku masu imani. Malamai gabata suka ce duk inda ka cikin Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to da sabon manzo Allah aka magana. Mu kuma taba Allahu masu biyana gare su. Don haka nan ana ƙoƙarin a hidda masu ƙoƙarin rage martaba sahabban manzon Allah ko su naƙasa su, to sun sha ƙarya. Tunda Allah tabbatar musu da wanga matsayi, kowa bai kakare musu shi. Daga cikin Qur'ani duk inda ka ji Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mishi yarda, yace ko ɗaka za ka shiga ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, ka shigar da kafa guda, to kakka shiga doga saurara ka je. Shin umarni na aka baka ko horonka na akai? To cikin Alqur'ani duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, ɗayan biyu ne, ko ayi ko a bari. To wanga aya da Allah mai dan kawo mana wasu kalmomi daga ciki, malamai sun yi mata sharhi mai yawa saboda abubuwan za su biyo a can baya, amma sai ta buɗe cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, adi Allah, kuwa Allah da'a. Allah kasa cikin masu ma da'a. Malamai suka ce abin da awa Allah da'a kamar abin da shi tsoron Allah ne. In Allah ya ce ku ji tsoron Allah, haka in ya ce ku mai da'a, to abin da ake so duk abin da Allah ce ku yi to ku aikata, duk kuma abin da Allah hane ku to ku hannu daga gare shi. Wa adi'ur rasul, kuwa manzon Allah da'a sallallahu alaihi wa sallama. Malaman tauhidi sun fassara wa adi'ur rasul sun kace da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa jatanabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima amara illa bima shara'a. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinda aka yi da mai da'a, duk abinda manzo Allah umurta. Dama cikin wani hadisi ya ce duk abinda na umurce ku da shi to ku taho min da shi gwargwadon iyawarku, abinda na hane ku ko ku hannu da gare shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu iko manzon ka da'a. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikakken biyayya da da'a, duk inda manzon Allah tsaye da su to sun tsaya nan, kuma duk suka wuce wurin za a jarrabe su, don an taba wuce wurin Allah ya jarrabe sahabbai. Kowane lokaci muka saba ma umarnin manzon Allah to akwai matsala fa. Allah ka ba mu ikon dagewa inda manzon Allah tsaye da mu, duk abin da ana saba masa Allah ka tsaye mu daga wannan. Allah ta'ala ce wa ulul amri minkum, sannan kuma kuwa ma'abuta jagorancin ku, shugabanninku na daga cikin ku, sai an ka ce minkum, an ka ce wannan min malaman nahu sun ka ce tab'idiyya ce, wato wasu na daga cikin ku da Allah ya zaba ya ba su, to ku yi musu da'a. To shine malamai wajen tafsirin aya sun ka fara da ƙwarai, Suka ce nan shugabanni don na addini sun shigo ciki, malamai sun shigo, sarakuna, duk waɗanda Allah ba jagoranci, in dai suna akan musuluncin nan, to ana musu da'a ga duk abin da bai saba ma Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Irbadun abin Nasara da yayi wa sahabbai gargaɗi, wa'azin ya kai wa'azi, suka ce ya manzon Allah ausina, annabi in muna wasici. Sai annabi ce to isikum bi taqwallah, ina yi muku wasici ku ji tsoron Allah, wasam'i wa da'a, ku ji ku yi da'a. Can ƙarshen hadisi annabi ce ko da ku bawa na habashiyon an ka zaɓa an ka ce shugaba na gare ku, to ku biyayya gare shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ga al'ada irin ta su Larabawa, muna karatun adabinsu mun sanar da suke mutane na masu ji kansu da kansu, duk wanda ba irin ƙabilarsu ba to suna kyamatai, kuma har yanzu akwai waɗannan jahilai daga cikinsu. To don haka don mubalaga sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa in ta'amara alaikum abdun habashiyun, ko da wani bawa na daga Habasha, don mutanen Habasha ne lokacin baƙaƙe ne, goma ga belar cikin su haka. To ko da shi an haka an ka ce bawan abin ga shugaban ku na, to ku yi a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ina ga wanda yake kuma duk kalar ku guda, kabilar ku guda, yaren ku guda. Sannan shi shugabanci Allah ka ba sai ga wanda su ya bashe shi. Daɗa kowane irin shugabanci ne, kowane irin shugabanci ne wanda Allah so shi ka ba sa wanda ka ba. Daɗa ko mai kyau na, ko mara kyau na, ko guntu na, ko gajere na, ko na kasa gare, inda Allah ba shugabancin nan to shi kenan Allah zaɓe shi. Duk abin da ba na sabon Allah ba to a bi shi. Amma gaskiya mahi yawan mu to muna naƙasi, muna rage darajar biyayya ga waɗanda Allah ba shugabanci. So da yawa muna gani akan ce shugaba ce a yi kaza, abin nawa Allah da'a ne, amma sai kaga muna ja da baya, muna kasala, ɗabi'a irin ta munafikai. Shi sa cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka hidda munafikai. In Allah ya bada umarnin da'a gare da manzon Allah, su sai suna ja da baya, sai suna shakkun abin da aka ce a yi. To Allah ka tsira ga irin nan ɗabi'a. Daga ya koyan uwa musulmi, in misali an ce shugaba ce a zo a share masallaci, shugaba ce a zo a wanke masallaci, shugaba ce a ta wuri kaza, kuma aikin nan na alkhairi ne, to mu biyayya gare shi. Don yin haka nan to biyayya na ga umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kuka ga duk inda aka tayar da ayyuka na biyayya, yanzu misali in ka dibi 'yan Shi'a, irin yadda suka biyayya ga walayancin shugabanninsu, ko uwayensu ba su biyayya haka nan. Saboda yanzu in ka zo gidan shugaban Shi'a za ka iska hurras hurras, shiftin aka yi ga tsaron gida ne, dare da rana tsaro ne aka yi wa da kasa ana tsaron wani mai mulki saboda biyayya gare shi. In ya taho ya ce a hito a yi zanga-zanga, kamin lokacin nan kowa taho. In ya kira su da ce a ta Zariya ƙasa ƙasa za ana, saboda su game da biyayya ga shugabanci to wani rukuni a cikin imani 'yan Shi'a. To alhamdulillah, mu ana son mu yi shi baina baina, ba mu tafiriɗi mu wuce wuri, kuma ba za mu koma baya ba, mu tsaya tsakiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah, ya ce Allah in ka karɓi raina ina roƙonka Allah kada kabari na ya zan wasanan yi ubadu, kada kabari na ya zan abin bauta saboda wuce wuri irin yadda wasu ka yi ga shugabanni. Wani malamin ɗariƙa ya ce lalle hadisin gana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaskiya. Shi yasa ko shi ka zo Madina za ka iska hurras askarawa tsare da wannan wurin, ba a barin ko taɓa wurin kai, da ka taho ka abin sai a ce yalla ya gaba. Amma yanzu ku zo ne inda babu irin waɗannan abubuwa, ku ga wanda aka bauta ma gumakan magabin kaburan magabata, ana ta kuka an da kaburburan su. To wannan ba da'a ta gare su ba.
Nakasa musu daraja ne saboda ba su kai darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To ya koyan wa musulmi, ina shawartar kaina, ina shawartar ku gaba ɗaya, mu zan masu biyayya, mu zan masu da'a. Yanzu misali, in ka ɗauki liman mai bada sallah, ku dibi irin tsarin shugabanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace inna malja ila al-imamu li utamma bihi, an sanya liman na don ayi koyi da shi. Lokacin da liman ka baka sallah, shugabanka ne. Annabi ya ce in yayi kabbara ku yi kabbara. Komi sai liman ya ce ka ce, sannan sai ya ce sannan ka ce. Shi yasa malamai suka ce in ka zan liman baka da sallah, in ka zan abokin liman baka da sallah, sai ka zan kanin liman sannan kake da sallah. Kun ga duk ba mai na biyayya. Don haka in ka zo ko da ɗanka ne an liman, to ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aikata ka aikata. Baka ci a tunda yaro na ni riga ne zan yi, to sallar ka ta zan babu ta kenan. To kun ga tsarin sallah ma da an ka koya mana sha'anin biyayya ga shugabanci. In ka zo masallaci in liman ya ce e kaza, to da aka da liman kai. In kana abu shi na shi hana ka ce bari in cikin masallaci haka yana dama haka nan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba jama'a, sai ya ga wani cikin sahabbai ya tunkaro yana ta ƙetare wayan mutane shika, sai annabi ce tsaya can, sai tsaya wurin. Akwai wani ya zo ya zauna, annabi na huɗu ba, annabi ce tashi kai nafila, ya miƙe ya nafila bisa gaban umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai ma in ka tuka kai annabi da masallaci sai liman ce tsaya, ko in kana surutu ce kama bakinka, in baka yi biyayya ba ka sa abu shugabanci na addini. Saboda haka shugabanci mu musulunci ko ina an tsara shi, ba wai haka ɗaya muke da dandan kara zube ba, kamar wanga tsari na karci na demokuraɗiyya, don tsari ne na banza da yi, wanda an shugaba ba a hukunta shi, wanda an shugaba ta yi dukiyar mutane wanda ya ga dama tun da kaya yana. To muka musulunci babu wannan. Musulunci dole na mu zama masu biyayya tun wajen ibadan mu, tun da gajen uwayenka. Ai da aka ce mu kyauta mu uwayenmu, ai da an ka ce mu yi gare su. Uwayenka daga cikin biyayya gare su, in suna magana kai kakkai magana, in sun taho kuna taya su shiga gaba kana bayan su, in sun taho wajen zama su zanna kai ka tsugunna gehe guda, sai in shi ya jaza mace to Muhammadu zanna nan. Duk yana cikin babin biyayya. To da zarar muka karantarsuwa ta musulunci sai mu dawo mu zama musuluncin bai amfani ba. Allah shi gyara mana wannan. Da gaskiya yawa musulmi ta kowane janibi muna ta ƙillatul adabi, wato ƙarancin ladabi na biyayya ga shugabanci na kowane janibi. Yanzu misali, in ka taho masallaci ka iske liman na sallah, cewa an kai duk abin da ka kai da ka iske shi ka shiga kai tare da shi. Amma sai ka iske wani liman na sallah ya zama ne, wasu liman ya taso sannan shi bi shi, kaga bai yi da'a ba. Ana son duk halin da ka iske liman biyayya ga liman, to ka bi shi ai tare da kai. Wani za ka gama in liman ya taso yana sajada, yana tahiya, shi wa yana can tasbihi ya kai sai da ya kare ya taso. Wani in liman ya sallame sai shi ki sallame shi ta tahiya, wai sai da kai ƙarshe addu'a ta yi. To wasu haka baka da da'a, ka zan ka rashin ladabi. To mu a musulunci ko ina tsari gare mu na biyayya. Shi yasa ana son koyaushe mu ɗauki matakai na nuna mutane ga tsarin musulunci don su gyara halaye, domin mutane jahilci ya musu yawa. Sai mu yi musu abin nan, mun ƙara musu bayani kan abubuwa irin yadda musulunci ya tsara abubuwa. Komi na da tsari ne. Shi ka cikin musulunci kowane abu akwai babe ne, baben kaza, baben kaza, baben kaza, kuma kowane ana gina shi ne akan ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, wannan babin na da faɗi da yake an ce in dan buɗa na, kuma ni ban shirya koyi ba. Ina fatan abin da dan haɗa ya dai abin ga kayatar. Allah shi mana jagora. Wannan taro namu Allah ka samu shi albarka. Shugabannin mu Allah ya ƙara musu haƙuri da mu da kuma wannan nauyin da Allah ya ɗora musu, mu kuma Allah ka ba mu ikon biyayya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Imam Abubakar Umar Marafa Silami kenan, babban limamin masallacin Juma'a na Bilal ibn Rabaha da ke shiyar Mabera. Kun ji na gaya muna cewa za mu sa dattijo don ya jayo hankalinmu mu yi da'a da biyayya. To kun ji Mataki na dattijai. Allah ya ƙara ma shekaru albarka. Malam ya muna gargaɗi.